الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za ku haƙuri, za mu amsa tambayoyi ne saboda wani uzuri. Idan akwai waɗanda suke da tambayoyi da baki, za mu fara da su kafin tambayoyin da aka rubuto insha Allah. Ko mai tambaya? Na bismillah. Wace addu'a? Ya ce yana buƙata fassara masa addu'a Allahumma inna a'udhu min al-harami wal kasali wal ma'asami wal maghrib. Ya Allah, ina neman tsarin ka min al-kasali, daga kasala, wal harami, da tsufa. Abin da ake nufi da haram, irin tsufa kucu-kucun nan, ba wai yawan shekarun ba. Gaba ɗaya mutum ya yi rauni, ya zama ya yi zama wani iri haka, shine haram. Za ka iya kai shekara 100 ma, amma da ƙarfinka. To ƙarfinka ya ƙare gaba ɗaya, shine haram ɗin. To shi ya ce Allah yana neman tsarinka daga tsufa kucu-kucu, ya zama kawai baka da wani amfani. Ga ka dai a raye, amma komai sai an maka, baka da amfani. Sannan wal ma'asami, da sabon Allah, daga isim ne, ina neman tsarinka daga zunubi ko abin da zan yi zama laifi. Wal magharami, da kuma bashi, ina neman tsarinka daga bashi. To Allah ya sa na fi ƙarfin bukatuna, da zama ba sai na ci bashi ba, ko in na ci bashin zan iya biya. Na sai waye? Bismillah. Na'am. A haka dindindin a haka kake? Wai yana kasuwa ne, ya zo nan yana kasuwanci, yakan yi kwana 7 a nan, ya je gida ya kwana 2, zai yi ƙasar ne? Ta yi kayan zama ɗan nan kenan. Inda za ka yi kwana 7 a haka kake kullum, to ai nan ne kake zaune, can ne kake zuwa kenan. Saboda haka in kana da mata a can, ba za ka yi ƙasar ba kenan kwata-kwata. In kuma nan kake da mata, ko kuma nan kake zaune, can baka da mata, kaga can ne ka zama matafi, don in ka zo za a ce ya zo ne. So saboda haka dai ba maganan ƙasar kenan, ko zai zama. Na'am, kana da mata a can, ba ƙasar kawai kai kam, da nan da can duka babu ƙasar. Can kana da mata inda kake kwana 2, nan kuma sunan ka mazauni nan, tunda kwana 7 kake a nan a rayuwarka. Saboda haka kenan kai mazauni nan ne, can kuma can ma haka, tunda kana da mata ba ƙasar a kanka. Na'am. Ta wa ya kamata me a bar wasici na me ko na me? Ta ci gaba. Wai ya kamata ya wasici matarsa ko abokinsa ko iyayensa? Duk wanda yake gado ba a masa wasici. Don ya misali ya ce kamar gida, in na da so a bawa ne, matarka za ta gaje ka, iyayenka za su gaje ka. So da haka ba a bawa iyaye wasici. Da can akwai wannan, aka soke aya. Ya ladina amanu kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Da ana wasici ga iyaye da makusanta. To da aka saukar da ayoyin gado, sai manzon sa ya ce inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisi. Allah ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, babu wasici ga magaji. Duk wanda zai gado ba a masa wasici. Saboda za ka yi matarka wasici ko iyayenka ba, amma abokinka tunda ba gadonka, za ka iya wasici ga abin da bai wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka ba. Sai waye? Na'am. Alaikum salam. Eh. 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 Yana tambaya mutumin da ya bata, Ya tafi ba a san inda yake ba shekaru da yawa, kuma ya bar dukiya a gida. To wani tsawon shekaru za a ɗauka a raba gadonsa? Shine shekarun da ake tamanin ya rasu. Wasu sun ce 60, wasu sun ce 70, wasu sun ce 80, wasu sun ce 90. In an ƙaddara ya shekara 80 a duniya ko 90. Wasu suka ce a duba sa'o'insa ne, in abokanansa kaf suka ƙare to shi ma sai a ƙaddara ya rasu kawai, sai a riba gadonsa. Amma matuƙar ana tamani yana raye za a jira, don kada a riba gadon kuma zai bayyana. Sai waye? Na'am. Da kuma salam. Akan me? Waye wai? Musulmi ya halatta sai da abin da ya shafi gunki a kasuwa? Ba a sai da gunki. Hadisi ne ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo sun ce inna Allaha wa rasulahu harrama bai al-khamri wal khinziri wal asnam. Allah da manzonsa sun haramta sai da giya da alhanzir da gumaka. Za ka sai da gunki haramun ne. Sai waye? Na'am, bismillah. Eh, mai tayi. Ya ce sallan gawa in aka yi kabbara uku aka sallame a bisa kuskure za a gyara? Sai a ƙara kabbara ɗaya. In an ƙara kabbara ɗaya sai a sallame, an cika ta huɗu kenan. Ba kabli ba ba'adi, sallan gawa ba a mata kabli da ba'adi. Ba za ka in kai sallame a ce uku aka yi sai ƙara ɗaya kawai sai sake sallame shikenan. Ba abin da ya ci shikenan. In ana so za a iya zuwa a sake masa sallah a abin nan a kan kabarinsa, ko ba sake ba ba matsala. Na'am. Alaikum salam. Eh. Wani irin aiki? Kamar aikin leburanci ko me? Kamar yanzu wai yana nufin mutum ya samo wa wani aiki, in ya sa masa aikin sai su raba riban kake nufi ko? Ko ya bashi wani abu ne. Wannan agency ne ai. Kawai dillanci ne, ka samo wa mutum aiki ko lauya ne misali, kamar misali da kai, ko aikin gini yake yi, ko aikin kafintanci, sai ka je ka samo masa kwastoma. In ka kawo masa, idan an yi a cikin riban da aka samu sai baka, ko dai biya ka kaza ko kuma a riban za a riba kaza a baka. Wannan babu matsala a ciki. Na'am. Bismillah. Ya kuma salam. Ta. Eh. Ya ce wancan darasinmu da ya gabata mun ce al'adatu muhakkamatu, al'ada tana hukunci. In mutum a al'adarmu bayan sadaki ana yin kayan lefe a aurenmu, a auratayya a al'adarmu. Sai ce to idan kuma bazawara ne ita ma haka ne? Tare da kai ba za ka ba da amsa. Ita bazawaran ba a kayan lefe ne? Ana yi, shi ne al'ada. Daidai in kai kace ba za ka yi lefe ba, kawai za ka ba da sadaki ne ta yadda da haka shikenan, ko budurwa ma in ta yadda shikenan. Amma idan ba ta yadda ba, tana da damar ta ce ta fasa, saboda al'ada ta hukunta ana yin hakan. Sai dai galibi kawai abin da ya shafi abin nan, inda aka fi sassauci shine wajen bazawara ne. Amma galibi bazawara ma ana yin kaya, sai dai da yawa kuma akan samu wanda za su ba da kuɗi da kayan da komai kawai a haɗa hada sadaki. So wannan kuma wasu sharuɗai ne wanda suka yi, almuslimuna ala shuruɗihim, musulmai suna kan sharuɗansu, in sun yi wannan sharaɗin babu laifi. Na'am. Bismillah. Na'am. Eh. A maimaita kace me? Amma mutum wakilci sai da abu. Na'am. Aka ce bai zai sayarwa mahaifinsa ba ko matarsa, haka ne, domin tsoron kada ya muhaba ya je sai da abu ba a darajarsa ba. Eh.
Aka yi me? Eh. Sai ya gaya wa mai kayan. Idan mahaifin ya ce dai siya, to sai a gaya mai kayan, sai su yi ciniki da mai kayan, ba da kai za ku yi ciniki ba, domin ka cire wannan tuhuma ne. An te kayan nan 100,000, mahaifina ce dai siya, yaya za ka sayar masa? Kaga yanzu in ba shi ba ne za ka iya sayarwa baka shawarce shi ba, amma tunda mahaifinka ne to sai ka shawarce shi, sai da zama da yaddansa ne aka yi wannan domin a ɗauke maka wannan tuhuma ne. In ya yarda da haka shi kenan. Na'am. Alaikum salam. Ya ce kawo mutum yana bin jam'i inda ake karatu a sirrance kenan, kafin ya gama karanta Fatiha liman ya yi ruku, ya zai sai ƙarisa yi ruku, sai dai ya ji tsoron liman zai ɗago ne kan ya ƙarisa, to sai ya bi liman ɗin kawai su ɗago ruku'un tare. Na'am. Na'am. Ban ji ba. Me? Ɗaukan hoto? Hoto idan na kyamara ne ya halatta. Hoto na kyamara, hoton da aka haramta na zane ko na sassaƙawa ko na ginawa, wannan shine sura wanda shi kwaikwayon Ubangiji ne subhanahu wataala. Idan mutum ya yi ranar kiyama za a azabtar da shi a ce busa masa rai kuma bai zai iya ba. To amma hoto wanda za a ɗauke ka a kyamara mai motsi kamar bidiyo kyamara ko kuma kyamara haka na hoto wanda ba motsi, wannan babu laifi, halal ne. Kamar yadda duba madubi yake zama halal. In ka duba madubi za ka ga hotonka a ciki, kuma halal ne a duba. To haka wannan shi ma an ɗauke ka babu laifi a cikinsa. Na bismillah. Cikin barayi, cikin barayin kenan. Mutum ne barayi suka zo gidansa, sai ya zo ya ce bari ya harba bindiga don su gudu, sai ya harba a jikin filawa, sai akwai wani barawo a jikin filawan yana kwance, shi kenan sai ya harbe shi. Shi ne yake tambaya akwai kafara a kansa. To barayi kala kala ne. Idan barawo ne mai sunan barawo, irin barayin da wanda ko gyara murya kai ma za su ruga da gudu, wannan bai halatta ka kashe su ba, hukuncin su ba hukuncin kisa ba ne. Amma idan barayin nan sun zo da makami, to sunan su yan fashi, dama hukuncin su hukuncin kisa ne. Idan ka kashe barawo irin wannan wanda ya zo da makami gidanka, ko da ba da bindiga ba ne, ko da wuka ne, ko da adda, to ne ka kashe shi ka kashe banza, babu wata kafara da take a kanka. Su ma sun same ka za su iya kashe ka, saboda haka don ka kashe su ba matsala ba ne. Wannan nan sunan su yan fashi, ko a hanya suka tare ka ko gidanka suka afka maka. Amma wanda zai zo kawai ba makami ba komai, yana lallabawa ne a ɓoye, in ka ce zai ruga da gudu, to wannan ba yadda ka kashe su ba, sai dai ka gyara muryan kawai ya tafi. Na'am. Bismillah. Game da sai da gunki, na'am. Yace na yi bayani akan sai da gunki haramu ne, har da irin ƴar tsana. Na'am. Ƴar tsana wasu malai sun ce halatta ƴan mata su mallake shi, ƙananan yara don su koyi reno, saboda Aisha ta yi aiki da su, ta ɗan yi wasa da su, maza su bai hana ta ba. Wasu kuma suka ce har da su ɗin ma bai halatta ko ƴan matan ne su riƙe su ba, domin wasu suka ce ai lokacin kafin a hana ne aka bar Aisha ta yi wasa da su. So abin da ya fi har wa'annan kar mutum ya sayar. Amma dai in ƴan matan ne, yara ƙanana ne ƴan mata, ba ina nace ƴan mata ba ina nufin balagaggu ba, yara ƙanana mata suke amfani da su, to ba za ka yi zafi a kai ba, tunda Aisha radiyallahu anha ta yi wasa da su. To idan an ce an sai da irin wannan, in iya su ake sayarwa kaga ba matsala. To amma matsalar shine mai sayarwa ba zai iya sayarwa wanda ma ba irin wa'annan din ba, shi yasa rashin sai da su shi yafi alheri, don dukkanin su gumaka ne. Na.
Yace kawai mutum mutum inda ake sa masa kaya iri na masu talle a bakin shago, halal ne shi ma? Shi ma in dai cikakken mutum mutum aka yi haramun ne, sai dai a yi shi ba kai. Sai a yi ga suran mutum a saman riga da wando amma babu kai, wannan ya halatta. Saboda hadisi ya ce inna masuratu ras, kai shine sura ne. Yanzu dan adam ba da za ka samu mutum a ce bai da kai kuma yana raye, bai yiwuwa. To in an cire kai aka shafe kan ko aka shafe fiska, ko da akwai kan a ce ba fiska, wannan ya halatta. Amma dai za a yi shi cikakken kamar mutum, to wannan haramun ne ko da na talle ne. Na'am. Alaikum salam. Musulmi ya sai kaya a wurinka sai manta. Wanda ba musulmi ba ya sai kaya a wurinka sai manta da shi, ya za ka yi? Sai ka yi cikiya, ka ci gaba da ajiye shi, zai dawo ai. Idan bai dawo ba sai ka kama cikiya har zuwa shekara guda. In ka shekara guda baka samu mai kaya ba, bai zo ya karɓa ba, to ya zama tsintuwa ɗayan uku. Ko dai ka yi amfani da shi, ko ka ci gaba da ajiye shi, ko ka ba da sadaka sa. Amma duk ran da mai shi ya zo kuma za ka biya shi. Idan ya zo to ka yi wa kanka sadaka kenan, sai dai in ya yadda. In ka yi amfani da shi nan ma za ka biya, sai dai in shi ya yadda. In ka ci gaba da ajiye shi ka ba shi, da musulmi da wanda ba musulmi ba duk hukuncin tsaye ne. Shi ma in kai sadaka din zai amfane shi a duniya, a lahira ne bai zai amfana ba. Na'am. Wai ya ji tsoron wani walakanci ka ji tsoro? Wai sai je kai police station. Wace ka kai police station? Gidan tsintuwa ne police station? Ka ci gaba da ajiye shi, tsoron me za ka ji? Ka aka sai aka manta a wurinka, me abun tsoron a ciki? Za a zo a ce ka yi sata ne ko me? Sai ka ci gaba da ajiyewa. In kuma za ka je ka ajiye wajen wani amincacce to. Amma in kaya ne misali aka sato aka zo aka ajiye a ƙofar gidanka ko a shagonka, wannan sai ka kai police station domin kada a tuhume ka cewa ka yi sata. Amma mutum ya sai kaya a wurinka yanzu ran da ya dawo in ya ce ba ni kayana, sai ka ce je wajen 'yan sanda ya karɓa. Ka sai da zai karɓi kayan? Ai ba bai je ba, shi kayan sai sani a wurinka kawai. So wannan ba dabara ba ne. Na'am. Alaikum salam. Yace shekarar jiya ne yake ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wani ranar hijabi, shine yake tambaya hijabin yake ne. Wani za a gan shi da hannu, wani ba hannu, wani gashi nan. To ai su hijabi da suke nufi rufe jiki kawai suke nufi da hijabi, ba sa nufin cikakken hijabi na shari'a ba. Shi yasa za ka ga hotunan kala kala. Za ga wata ta sa babban hijabi da niƙabi, wata hijabi ba niƙabi, wata ma jallabiya za ta sa kawai ta rufe ainihin kanta da wuyanta, shikenan sunansa hijabi a wajensu. Saboda haka ma'ana suturce jiki shine ranan abin ranan hijabi din. So abin da yake hijabi a shari'a suturce jikin wajibi ne, amma a shari'a musulunci kuma akwai ƙari. Bayan ta suturce jikinta kuwa sai ta sa wani babban mayafi shi mai shine hijabi din, wanda zai rufe kuma abin da ta rufe jikinta da shi gaba ɗaya domin kada wasu gaɓanta wato ainihin su bayyana. Saboda haka hijabi sharuɗansa ai guda takwas ne. Dole ne ya zama ya rufe jiki gaba ɗaya, shine jilbab. Ya nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yurafna fala yuzin. Kaga ƴaƴanka da matanka da matan mu'mini ya Rasulullah su sanya jilbab. Aljalabi jam'in jilbab, jilbab kuma shine abun da ya rufe dukkan jiki, ma ghadda jami'al jismi la ba'dahu. Wannan shine hijabi, abun da ya rufe dukkan jiki ba ɓangare na jiki ba. To kaga wannan shine hijabi a shari'a. Sannan kar ya zama ado, saboda Allah ta ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da adon su. To in hijabi ya zama mai ado kaga bai ɓoye adon ba kenan. Sannan ya zama mai kauri, kar ya zama wato ainihin lebe-lebe wanda zai dinga nuna tudun jikinta. Saboda Usama ya ba wa abin nan, Abu Aswad Du'al ya ba manzon sa wani mayafi, sai bai sa shi bai ba Usama, Usama ya ce ba matar, sai ya ce a'a, murha faltajalta ta ghilalatan wa inni akhafu an tasifa hajama izamiha. Ka gaya mata ta dan sa ciki kafin wannan mayafi don kar ya dinga siffanta jikinta saboda bayi da kauri. Sannan ya zama mai duhu, kar ya zama wanda yake Nuna hoton jikinta kamar wani leda leda, wani leshi leshi mai fuji fuji. Wannan duk bai zai zama hijabi ba, saboda manzon sa ya ce satakunu fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu bi masirati kaza kaza. Saboda haka za a yi mata kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma tsirara suke, saboda tufafi yana bayyanar da jikinsu. To kaga in yana bayyanar da jiki, ai kaga bai zama hijabi ba. Sannan kuma kada ya zama an yi shi kalan irin hijabin waɗanda ba musulmi ba, ya zama yadda aka ɗinka kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke ɗinka rigunan su haka aka yi. Idan an yi haka shi ma haramun ne, bai cika hijabi ba. Da yi maza ya ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum, don da yake kwaikwayon mutane na cikin su. Kar ya zama irin na maza kuma, mutum mace sai ta ɗinka gare kawai sai ta yafa irin da namiji zai gare, in an ganta kaga za a ce kamar namiji ne. To shi ba a yadda ba, saboda la'ana Allahu mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. Allah ya tsinewa kuma za su ya tsinewa mata masu sanya, wato masu kwaikwayon maza, mata masu kwaikwayon maza a cikin tufafinsu. Sannan kar a sa masa turare tunda waje za a fita, saboda hadisin ayyuma imra'atin istadara famara ala rijali liyajidu min rihaha fa hiya zaniyatu, min rihiha fa hiya zaniyatu. Duk matar da ta sa turare don ta wuce maza su ji kanshi, to zina take yi. Na takwas din shine kar ya zama saubu shuhra, ta yi shi wani kala wanda za a dinga ga can wance, ai wannan hijabin kaga irin sa na wance ne, ya bambanta da sauran hijaban mata musulmi. To shi ma haramun ne, saboda ya zama tufafi ne da za ta shahara da shi. Manzon sa ya ce man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba mazallatin yawm al-qiyamah thumma ulhiba fihi nara. Duk wanda ya sa tufafi da zai shahara da shi a duniya, ranar kiyama za a sa masa tufafi na kaskanci, sannan a bura masa wuta a cikinsa. To wannan shine alhijabu shar'i, hijabi na shari'a. Amma talle da ake yi na ranar hijabi, su inda an rufe jiki kawai to sunansa hijabi, ko da doguwar riga aka sa kawai da ɗan kwali aka rufe wuya ya zama hijabi a wurin su, tunda wa'inda ba musulmi ba sa irin wannan shiga. Shi ma din an rage don ba a bayyanar da tsiraici ba, amma dai bai zama cikakken hijabi na shari'a ba. Sai waye? Na'am. Kuma salam.
Misali kamar a sai yana da wani da suna roƙon ma'aikata wani sai ke ganin cewa bayan ya tuba sai rantsuwa kan ba zai ƙara roƙon ba. Yana ganin sai ƙara sake ya kada wata ran sai ɗan ya suna akan shi ya ƙara komawa. Shin ya zai yi warware wannan rantsuwa? Cewa zai yi kuma
To wannan ai shirme ne wannan ai. Mutum ne yake aikata sabon Allah, sai ya rantsa ya ce billahi la ilaha illa huwa bai zai sake ba, kuma yayi haka ne don kar ya sake. Wai sai kuma yake tunanin to kada shaidan kuma ya sa ya sake, yanzu ya za a iya warware rantsuwa? A sai ba yana so ya zama mutumin kirki ba ne kenan. In dai har yana so ya zama mutum, me ya kawo ma tunani ya zai warware rantsuwarsa tun bai je ya aikata wannan laifin ba? Kaga ai yayi ne don ya hana kansa laifi. Kaga wannan tunanin kansa shirme ne in dai yana so ya zama mutumin kirki. Kawai in ya je yayi mai hukuncinsa, da zai je yayi kuma mai hukuncinsa, hukuncinsa sai ya yi kafara. Sai ya yi kafara tunda ya rantse bai zai yi ba kuma ya je yayi, sai ya tuba kuma ya yi kafara. Amma kafin ya je ya yi kuma a bashi wata dabara, wani abu da zai warware rantsuwarsa don a bashi daman ya je ya sabi Allah ba tare da ya yi kafara ba. Yaushe shari'a za ta maka wannan? Ai ta baka ƙofar ka je ka saba wa Allah kenan. Babu wannan. Sai waye? Alaikum salam. Ta.
Sai kuma ya samu sai ya zuwa ya gama kayan sai suke sai shi kanin ya je neman aiki, bayan sun gama da shi ne ya
Mm. Mm. Mutum ne ya samu in fawa, shi yana da sungula da yawa, sai ba wa kanin sai je aikin su yi ba daidai. Shi ne tambayan ka, ya halatta ko bai halatta ba? Idan hukumar yan fawa din ta ba da daman za ka iya haka, ya halatta. In ko bata ba da daman hakan ba, sai dai kai za ka yi da kanka, bai halatta ba. Shi ne amsa.
Baya da biyu Sallah ne ake yi tare da ɗalibai yara, sai sun tashi za su ba sa iya ganin liman.
Ta biyu. Mm. Mm.
Sai liman ya yi raka'a uku sai sallama.
Mm.
Ya yi sallama sai aka tunatar da shi cewa raka'a uku ne.
Sai ya taso niyyar gawa na ɗayan da ya kabbara, su kuma sai suke tsammanin ko ba a ake yi, sai suka kai goshin ƙasa. Lokacin da ya sake yin ruku'u ya kabbara, su kuma sai suka taso. Suka gane suna iya kabbara ƙarshe haka, su ma su yi sallah. Shi kuma liman ya tafi, sai suka bi shi haka.
Ya tafi na.
Ya tafi sujjada. Suka bi shi haka bayan idar da sallah, shi ne sai aka ce musu zai raka'a ƙarshe. Yanzu za su sake yin ba'adi bayan ba'adi ta.
Yara ne suna bin liman sallah a makaranta, to su suna aji. Sai liman ya sallame daga raka'a uku. Sai aka ce ai saura raka'a ɗaya, da liman ya tashi zai ƙara sallah, zai ƙara raka'a ɗaya, su kwai suka ɗauka ba ji za a yi. Liman ya tafi ya tashi ya tsaya suka yi sujjada. Da ya zo ya ruku'u suka ɗago daga sujjada har ya tafi sujjada ta wannan raka'a, su suna tamanin cewa ana yin ba'adi ne. So kenan wannan raka'a ma'ana ta tsere musu, sai daga baya sai aka ce ai raka'a ɗaya aka ƙara, ku tashi ku ƙara raka'a ɗaya. Suka tashi suka ƙara raka'a ɗaya, wai yanzu su ma ba'adi ta kama su ko bata kama su ba? Ba'adi ta kama su, tunda ta kama liman ai ta kama su. Wasu ma sun rafkanuwa sun sallame ba a muhallin sallamewa ba, daidai ne su tashi su ƙara raka'a ɗayan kuma su yi ba'adi. Na'am.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ya halatta yin addu'a da harshen Hausa a sujjada na sallah?
Ya ce ya halatta mutum ya addu'a da harshen Hausa a cikin sujjada a sallar nafila, ya halatta. Ba ma nafila ba, ko farilla ma. Sai dai in ka iya larabci ne aka ce makaruhi ne, kamar yadda mai Ishma'i ne yake cewa wa yukrahu du'a'u bil ajamiyyati lil qadiri ala al arabiyyati. An karhata yin addu'a da harshen da ba na larabci ba a cikin sallah ga wanda yake da ikon yi da larabci. Kaga wanda ba da ikon yi da larabci kawai shi ba makarhancin ma don yayi da hausansa da ya iya. So ko mai larabcin ma in addu'a yi ai ba magana yi ba, abinda shari'a ta hana shine kalamun nas. Inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Maganan mutane ne ba ta inganta a sallah, kai magana na hira ko non, amma in addu'a kai ai ba magana kai ba, ka roƙi Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sama ne suka ce in ka yi da Hausa babu laifi, da sallan gawa, addu'an sallan gawa da addu'a sujjada, ko da Hausarka da yarenka kai ba matsala ba ne, sallan ka ta yi ba ta ɓaci ba. Na'am.
Assalamu alaikum malam, addu'ar da ake a wajen sallah, mu da muke kallon live, kuma ya halatta mata
Su bi addu'an?
eh, su ma su bibiyo.
Eh, ya halatta mana, ma'ana suna kallo live ana addu'a su ma su bi wannan addu'a, babu laifi ai tunda direct ake yi. Na'am. Shikenan. Sai na kuma salam.
Mutum ya yi sallah isha
Mm.
ya tashi kawai sai wajibi ne ya sallah da niyya.
Mm.
Na hakan ya yi.
Mm. Mutum ne ya yi sallan isha, sai ya zo wuri kuma za a tada sallan isha, sai ya bi kuma da niyyar nafila, hakan ya yi ko bai yi ba? Ya yi mana. Manzala sa suna yana Mina suna sallah, sai wasu suka zo suke zaune mutum biyu, sai da aka sallame sai ya sallame su ya ce me ya hana ku yi sallah tare da mu, ko ba musulmi ba ne? Suka ce mu musulmi ne, sai dai mun yi sallah a can masaukin mu ne kan mu zo nan. Sai ce to ko kun yi sallah a inda kuke a can, idan kun zo kun samu mutane suna sallah ku bi su, sai ta zame muku nafila, ita wannan ta ƙarshen kenan. So haka za a iya maimaitawa. Na'am. Bismillah. Wa alaikum salam. Ya ce a sayi abinci, kayan abinci kenan, a ajiye daga ba a sayar, yaushe yake zama laifi? Yana zama laifi idan ana yunwan abincin, ta yadda mai siya ya ci a gidansa in ya je kasuwa bai zai samu ba. To idan aka kawo kai ka kwashe ka ajiye, to shi me zai ci a gidansa? To nan ne ya zama haramun, ta yadda in ka siya za ka shigar da mutane cikin kunci, to wannan sai ya zama haramun ka siya. Amma in akwai shi a kasuwa, mai ci zai je ya siya ya samu, mai ajiyewa ma zai je ya siya ya samu, mai siya ya kai wani gari ya sayar ma zai je ya samu, to wannan ba laifi sai ka ajiye. Yanzu misali, yanzu idan ka zo abin nan kasuwar Ngurore, kasuwar Ngurore ka yi shanu ne ma, bari misali da kasuwar Song dai wanda ta fi shahara da kuna, sai mutum uku ne za su zo sayan kayan. Akwai wanda in ya siya zai je ya ci ne, akwai wanda kuma in ya siya kila Kano ma zai kai ya je ya siyar, akwai kuma wanda in ya siya zai ajiye ne sai daga baya fito da shi ya siyar. To da wanda zai siya ya kai Kano da wanda zai siya ya ajiye, me bambancin su? Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
Saboda haka sai dai idan ana yunwan abun, to shine za su bambanta. In ana yunwan abun ta yadda za a zo a nema a Kano ma babu na ci, sai an saya a son a kai musu, to haramun ne kai kuma ka saya ka ajiye. Amma akwai ana kawo shi daga ko ina, yana nan available, to ya halatta ka saya ka ajiye shi, domin kai din ma ai za ka fito da shi a lokacin da ake buƙatar sa ne. In an ce ba za a ajiye ba, duk aka saya aka tafi da shi, to lokacin damuna da ake buƙatar sa babu ajiyayyen, ya za a yi? Kaga za a shiga yunwa, ko sai an kawo shi daga wata ƙasa ko wani wuri, nan kuma ƙara tsada zai, talaka zai ƙara shiga cikin wahala. Na'am.
Akwai mata da suke sa kaya. Kayan misali matan da suke gida wani suna da jamfa da
Ya halatta mace ta sa kayan mijinta kamar za ta yi wani aiki. Idan wando ne za ta sa ta ɗora zaninta a kai, babu laifi. Amma ta sa jamfa da wando na mijinta wani ya zo ya ganta da shi, wannan laifi ne. In akwai wata jallabiya wanda maza na sawa mata na sawa, babu laifi ta sa. Amma ba za ta yi shigar namiji ko da a cikin gidanta ba ne, cikin gidanta ba ne. Saboda wani ya iya zuwa ya ganta haka sai tamanin namiji ne, kuma ko ba komai ta shiga irin na maza. Amma shi kaman wando ba da wani hukunci, tunda ana iya tsora wani tufafi a kansa. Amma riga dai da hula da wani kaya wanda zai bayyana da an hango ta ai tamani namiji ne, wannan ba za ta sa shi ba. Na'am. Wasa. Sosai, ai gunki ne. Duk wani abu na gunki da gunki da kare, mala'iku ba sa shiga ciki, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So zaka idan ka zo ka aje ya tsana kawai a gidanka, ka aje gunki ne, me amfanin ta? So zaka mala'iku ba za su shiga ba kenan. Sai dai in wanda aka yi izini a riƙe ne, kamar kare din, kaga akwai wanda shari'a ta ce a za a iya riƙe shi na farauta ko na gadi ko makamancin wannan. Kaga wannan ba za a ce mala'iku ba za su shiga ba. Ko kuma irin wannan tsana wanda akwai yara da ake so akwai musu tarbiyya na yaro ko riƙe yaro, wanda suka tafi cewa halal ne, kaga ba za a tsananta a nan ba. Amma ka kawai ka zo ka ajiye shi a gidanka, ka ɗauko wani kare haka ka ajiye shi a ƙofar gunki na kare ko na mutum ko wani abu, to mala'iku ba su shiga ba. Na me hukuncin jalsatul istiraha a bayan limamin da baya yi? Ba a yi. Ko da kai kana ganin jalsatul istiraha suna ne, in limamin ka baya yi ba za ka yi ba. In ya miƙe kawai sai ka miƙe, don an ce kai koyi da shi. Na'am. Ya halatta saura kaɗan asuba ya mutum ya shafa'i da witiri. Shafa'i da witiri tun daga bayan isha har zuwa kafin alfijir ya fito lokacinsa ne. Kuma ko alfijir ya fito kafin kai sallan asubahi za ka yi shafa'i da witiri in kana da lokaci. Amma in an tada jam'i sai ka ƙyale su ka je ka shiga jam'i. Na'am. Me bambanci me? Wa ji shi? Na'am. Ok, me bambanci tsakanin tsinuwar Allah ko azaban Allah ko fushinsa? Suna da bambanci ma, suna haɗuwa a matsayin dukkaninsu narko ne, wato ma'ana azaba ne dukkaninsu. Amma an ce tsinuwar Allah shine Allah ya kori mutum daga rahamarsa. Azabar Allah kuma kaga ya sa shi cikin wahala ne, kamar a ce wutar jahannama ko makamancin wannan. Sannan fushin Allah kuma kaga ba mu san wani iri ba ne, amma dai fushin zai jawo maka azaba shi ma. Zai jawo Allah ta'ala maka azaba mai tsanani. So dukkaninsu sabuba ne da za su kai kai zuwa ga azabar Allah. Na'am. Alaikum salam. Kare na gadi a jeji ake nufi, wanda suke da gidajensu can jeji bayan gari. Wasu dabbobi suna zuwa su ɗauke musu dabbobinsu ko ɓarayi ko makamancin wani. Amma cikin gari da zaka je ka kulle gidanka ba za ka je kare ba, ba amfani.
Kamar lokutan sallah da ake yi a nan, akwai wani ana kiran shi da akwai da in aka yi sallah a gida sai ko wani ko a unguwa ko a
Idan mutum ya sallah a wani wuri sai zai samu za a yi a wani wuri, wajibi ne bi su? Ba wajibi ba ne, domin wanda zai bi din nafila ne. Kuma muna magana wanda yake cikin masallaci ko yake inda ake sallah, ba wanda yake a unguwarsu ya yi sallah sai yana unguwarsu kuma an sake tada sallah a wani masallaci ba. Ya ka je duk masallacin da yake kusa da shi ko ina sai ya je ya yi sallah kenan. Kaga ba haka ake nufi ba. Ga can wani ba, ko da yake wannan mun amsa masa ta kuma maimaitawa kuke yi.
Da gaske ne ta fi sallar da ba mata wannan ba lada?
Ya ce wai da gaske ne sallan da aka yi wa ba'adi da ƙabli ta fi sallan da ba a mata ba lada? To, abin da zan gaya maka shine yin ƙabli da ba'adi yana da ladansa na musamman. Saboda ka yi kuskure a sallah kuma ka gyara, tunda ka gyara za a baka lada kuma ka ba wa shaidan haushi. Amma cewa sallan ta fi wacce kwata-kwata ba a yi mata ƙabli da ba'adi ba lada, wannan akwai alaman tambaya a ciki. Domin wanda shi bai yi ƙabli da ba'adi ba dama bai ɓata sallan ba ma. Shaidan ma bai samu galba a kansa ba, ballanta na yi mantuwa ya kuskure. To ta za a ce wanda shaidan ya ɗan ci galba a kansa ya manta ya kuskure ya zo ya gyara sallansa a ce wacce sallan ta fi abun nan, ta fi lada? Sai dai ta fi lada ga wanda shi ya samu kuskuren bai gyara ba, amma ba ga wanda kwata-kwata bai kuskuren ba. Sai waye? Ba can wani, na'am. Alaikum salam. Game da ta shi da wa? Wani mutum da daren ya tashi da iyalinsa, kowanne ya yi nasa ko su yi jam'i shi ya fi. To abin nan gaskiya wani lokacin kowanne nasa zai fi, domin manzala salama baya ta da iyalansa don su yi jam'in wato ainihin sallan dare. Tashi yake yi, in ta tashi ta yi to, in ma baccin da take da ya gama kuma zai hira da ita, kamar yadda muka karanta. Sai dai idan ka zo ka samu yana sallan dare, ka zo ka jona masa, shikenan sai ku yi a haka, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya yi, Abdullahi bin Mas'ud ya yi. Shi yasa ita sallan dare ba a yin gayyan jam'inta in ba ta Ramadan ba ne. Sai dai idan aka zo ya zama muwafaqatan, kai za ka yi, ni ma zan yi, muka yi jam'i, wannan babu laifi. To ba za a ce wai kullum mutum sai ya tara iyalansa da daddare ya jam'i da su ba. Kowace ta je ta yi sallanta, in ba ta yi maka ta da ita, amma ba laifi wani lokacin ku yi. In kai ka zo kana yi, ita ta zo ta jona maka, ko ku yi nafila raka'a biyu, kowa ya je ya kama yin nasa. Kila kai ka za ka iya yi mai tsawo, ita ba za ta iya yi mai tsawo ba, ko ita za ta iya yi mai tsawo, kai ba za ka iya yi mai tsawo ba. So da a ce yin jam'in shi ya fi maza suwa, da duk wanda ya kwana a ɗakin ta sai a ruwaito ya jam'i da ita, amma ba a ruwaito haka ba. Na'am. Ta bismillah. Akwai jakan da suke sayarwa tana fitowa da ƴar tsana, ba ya ka fidda ƴar tsanan ba kawai ka sai da jakan. Eh? Sai ka in wasu na tambaya ka ce na fidda ita ne don ba ta da amfani, sai a saye ta a haka. Me tambayan ka? Na'am? Ban ji ba. Eh. Eh. Da nasa da kuɗinsa duka. Wai barawa ne ya shiga ɗakinsa ba sau ɗaya bai sau biyu wanda ya kama shi ya samu kuɗi a wurinsa, sai ya haɗa da nasa da na ɓarawa duk sai ya ɗauka kawai. Ka kai ma ka kusa ka zama ɓarawa kenan. Ai ya haƙin ka za ka ɗauka. Waje za su sai ya ce sai ya to misla. Saboda haka ka kai ma ka sa son zuciyarka a ciki. Ba a yin haka. Na'am. Rakosa. Akwai abun da eh
Suna ranar masoya ne, samari suna zuwa wajen matan su kuma 'yan matan su ba wa samari kuɗi suna amfani da wannan ranar wajen shafa wannan. Har musulmai suna yin wannan abu, me matsayin kuma wannan?
A to haramun ne mana, wai ranar masoya da samari da 'yan mata suna yi wa juna kyauta. Kaga wannan fitina ne kawai aikin nan. Wannan bai zai halatta ba, don kafirai na yi, musulmi ba za su yi ba. In budurwanka ne wacce za ka aura, wannan dama ba sai ranar masoya za ka mata kyauta ba. Amma haka kawai Wata yarinya daban ka je ka mata ita ma ko ta yi maka, kaga wannan akwai fitina a cikinsa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, menene ingancin karɓan damage ko misali mutum za ka kasuwa da shi ko kuma wani agreement sai ka ki saɓa wannan alƙawari. Sanadiyar saɓa wannan alƙawarin ne ya amfani da sanadiyar yin damage alƙawarin da ya saba.
Me hukuncin karɓan damage a musulunci? Ya halatta, amma hukuma ne za ta karɓa maka, ba kai za ka karɓa ba. Ai ba za ka yi wa kanka hukunci ba ko? Yawa, idan misali mutum ne ya sa ka siyo abu sai kai asaransa, ya ce ya fasa. Duk da cewa in kun riga kun yi ciniki ya baka kuɗi, ba dama dama ya ce ya fasa, inda ya kawo, inda ka yi abun nan a Siffin yadda ka so masa ya faɗa haka ka so masa. Idan kuma alkawari ya yi za ka saya ya ce ba zai fasa ba, to sai in ya zama alwa'adul mulzim, dama ka ce masa lalle fa in na so baka siyo ba, baka siya ba, to ne asara kai za ka ɗau asara. Kaga wannan to za a duba gwargwadon asaran, dole wani ya shiga ciki ya muku hukunci domin kar ka yi son zuciyarka a ciki.
Malam, wani sa'in ba sai lallai ka yi abun nan dole sai ka damage ba. Wani sa'in kuma maybe kuɗin da ka saka a harkar irin baka cimma wannan burin ka akan lokacin da kuka yi ba, amma kuɗin ka bai samu matsala.
To kuɗinka bai samu matsala ba, ba wani damage a ciki. Damage ɗin me za ka ci?
Cewa ya saɓa alƙawari ya ɓata kuɗin amma.
Ah, to kai alƙawari nawa kake sabawa? Kayan ka nawa ka zo ka yi bunga yi shekara ma baka sai da shi ba, shi kowa zai biya ka damage ɗin? Ai ba asara a cikin nan. Ko bai tambaya ne ba? Na'am.
Wannan kafin sallar la'asar a yanzu a nan ƙauyuka kamar wani lokaci ne ƙarfe nawa?
Sallah azhar ai a yanzu tana kai fudu, la'asar tana kai fudu saura kwata ai. In ba na manta ba, wane yake da fudu saura kwata ne ko? Kafin ta shiga. Kaga kenan ba za a kira sallah ba sai fudu saura kwata. A tada sallah ko da saura minti 10 ko saura minti 5 ko 4. Masu yin sallah 3:30 a yanzu su tabbata suna sallah lokacin ta bai yi ba. Balle tana masu yi 3 da kwata. Ya kamata a dinga bin lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Shin ya halatta mutum ya yi istighfari da wannan akawunta ɗin, ya halatta mutum ya yi mata?
Me din tasbihi? Ya halatta mutum ya dinga tasbihi yana kirgawa da akanta wani abun mammatsa, ya halatta mana. Kamar yadda ya halatta ka lissafa da carbi ko ka lissafa da wani abun daddannawa ko wani kakiletan ka, duk dai hanya ce ta lissafi, ba shine ibadan ba ai. To amma dukkanin su kuma yi da hannu ya fi. Sai dai in adadi mai yawa ne za ka ɓata lissafi inda hannu ne, sai ka yi da abun da kake ganin za ka iya kirgawa ba ka ɓata ba. Na'am.
Hukuncin wanda ya tiyata
Hukuncin wai yana tambayan wanda aka masa tiyata, aka masa allura, ta yadda misali an mar tiyata bayan azahar har la'asar har magariba bai farka ba. To yanzu idan ya farka, hukuncinsa hukuncin mai farfadiya ne ko wanda aljani suka shafa? Shine tambayarsa. Babu ko ɗaya. Ba a masa hukuncin mai farfadiya ba, za a masa hukuncin mai aljani ba. Hukuncin da za a masa shine hukuncin mai bacci. Domin mai farfadiya da mai aljani ba zai biya sallah ba in lokacin ta ya shige. Amma wanda ya bacci kuma lokacin sallah ya shige shi zai biya, saboda hadisin man nama ani salati aw nasiya falyusalliha idza zakaraha. Saka duk wanda ya bacci ya makara har lokacin sallah ya fita, to zai rama wannan sallah. To duk wanda ya shiga wannan gaibuban aka masa allura aka masa tiyata bai sai inda yake ba, daga baya farfado, to kamar wanda ya bacci ne sai daga baya ya farka, zai rama sallolin da suka wuce masa gaba ɗaya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaro ne ya hau layin mota sai yaron ya faɗo ya mutu, bai sani ba. Shin wannan kuma zai iya masa kafara?
Yaro ne ya ɗau ɗani, shi direba bai sani ba. Yaro ya ɗale mota ya hau ya faɗi ya mutu, ba wani kafara a kansa, ba hannunsa a ciki ai. Ba hannunsa a ciki. Inda shi ne ya kauce ya kaɗe shi, ko kuma ya ɗora shi ya ajiye shi a motan, kuma ya san bai zai iya riƙe motan ba ya ja motansa, kaga wannan zai zama ya abun nan ya kashe shi a bisa kuskure. Na'am. Alaikum salam.
Malam, gona ne ya masara ta yi kyau, taki amma ba ta yi ba. Kuma kuɗi ya kama shi sai ya sai wancan saya. Ya saya kuma sai ciniki amma ba za a ci ba sai ya je. Ina jiran kuɗin kuma gari na wayewa sai aka ce shanu sun
Na fahimci tambayan ka, mutum ne ya sayarwa wani masara da masara a ciki.
Gona, eh, gona ne. Ya masara ta yi ba.
Eh.
Wani sai ciniki ya kama shi. Sai suka yi ciniki da wani.
Ciniki me suka yi?
Cinikin wannan gona ne.
Gonan da amfanin duka ko to.
Sun zo sun yi alƙawari zai ba da kuɗi. Kai cewa da ba mu da gonan ga ya zo ba da ba. Shi ne yanzu kuma haka waye wanda ya cewa yana son gonan da ya yi wannan gona ba gona.
Ya ba shi gonan ko bai ba shi ba? Ya riga ba shi gonan ko bai?
Shi gaba ya ga gona sai.
Mutum ne suka yi ciniki gona da amfani da ke ciki. Suka shirya kafin a ba da kuɗi, bayan kwana ɗaya biyu sai dabbobi suka je suka yi barna na wannan amfanin gonan. Wa zai asaran amfanin gonan? Wanda zai asaran wannan amfanin gonan shine wanda ya saya. Domin asali bai halatta ka sai da wannan amfanin gonan ba tunda bai nuna ba shi kaɗai. Me yasa ya halatta ka sai da shi? Saboda ka sayar da gona. Kaga gonan ita ce asalin amfanin gonan, ita ce asalin cinikin, shine attabi'u tabi'un. Tunda dama inda shi kaɗai ne ya banya bai halatta ka sayar ba sai da sharaɗin za ka sassare ta. Amma kuma idan aka sayi gonan kuma za a iya haɗa maka da yabanyan ka sayar har ka jira lokacin da zaka girbe. To ya riga an yi ciniki da shi sun rabu, ai ya bar masa gona, gona ba abun da za a miƙa maka ba ne. Saboda haka jibi za ka bani kuɗi ne tafiya nan, sai bai riga ya bayar ba. Shikenan tunda bai riga sai bai bayar ba sai aka ɓarnata gona, yanzu wancan shi ya asara, shi wanda ya sayi abun nan mai sunansa amfanin gona. Amma da amfanin gonan nan ya nuna yadda za a iya cinikinsa daban, gona cinikinta daban, sai mu dawo ya bashi gonan ko bai bashi ba. Idan ya bashi gona shikenan shi ya asara, in bai bashi ba sai an ba da kuɗi ya ba da gona, to kaga zai zama shi mai abun nan shine asara, shi mai sayarwa kenan. Amma wancan kan tunda dai ya yarda da cinikin gonan, to ai shikenan wancan abun dama yana bin gonan ne, saboda haka shine zai ɗauki asara ya biya shi kuɗinsa cikakke. Na'am. Na'am.
Mutum ne an yi ciniki sai
Mm. Mm.
kun yi ciniki kun gama, sai zai zo ya sauke maka.
Mm. Mm.
Sai Allah ya aiko da bala'i shi kenan sai ta faɗi ta ƙone.
Ta ƙone.
Wane da asara?
Mutum ne ya sayi man fetur, sai kuka yi ciniki, gobe zai zo ya sauke maka a gidan manka, sai kuma ta ƙone motan, ta faɗi ta ƙone, wa ya ɗau asara? Mai man shine mai asara, don bai riga ya ba wanda ya saya ba. Amma in ka zo ka sauke wanda ya saya sai kama wuta a wannan wajen, to wanda ya saya shine mai asara. Saboda haka duk wanda ya sai da abu, manifta a shay'an fa damanuhu ala al-mubta'i ma lam yaqbid, damanuhu ala al-ba'i ma lam yaqbid al-mubta. Duk wanda ya sai da wani abu, inji manzo sama, to wanda zai ɗau asaran shine mai sayarwa, matikar bai ba wa wanda ya sayan ba. To wanda bai riga ba shi ba tunda bai kawo masa ba.
Wato maganar riba asara ma duk bata.
Ba magana ne ba asara ai, to ya kawo masa ne? Irin wannan ne, irin wannan inda manya ninka kuɗi ma ƙarshen ta kawai cewa zai kawai je ce cinikin bai yi ba, zai je sayarwa wani ya kawo masa kame kame. Kaga yana ganin abu da hannunsa ne, duk da cewa a nan kuma ya saba wa shari'a. In dai bai bashi ba to bai ɗau asara ba. Kaman a shagon ka ne wani ya zo ya sayi takalmi misali a shagon ka 10,000, sai ya ce to zan zo ya ɗauka, ba ka bashi takalmin ba. To in shagon ka ya ƙone ko aka sace takalmin, kai ne da asara, tunda baka riga ka bashi ba. Amma inda ka bashi ya karɓa sai ka ce ajiye mini, to wannan ajiya ne, idan ya ƙone ko aka sace kai ne, kai da ka saya kai ne mai asara. To ai wannan ciniki suka yi a saman mota, bai riga ya kawo masa kayan ba, saboda haka shine zai asara shi mai kaya, ba magana ne ba asara a ciki. Na'am. Ta ba mu san bayyana za mu iya tambayoyin hannun nan ba fa. Na'am. Mm. Mm. Kana nufi lokaci ya wuce suka dawo ko da sauran lokaci? Mutum ne yana kasaro, a zara ta kama shi, bai kasaro a hanya ba har ya shigo gari lokacin sallar la'asar misali, ko la'asar din ma ta shiga, kasaru zai ko cika sallah? Cika sallah zai. Sai idan ya zama na lokacin ta ya shige ne baka yi ba, ta zama ramuwa, to nan ne za ka rama ta kasaru. Ta ban san ya za mu yi ba. Saura minti na Rafus. Menene hukuncin rashin samun zuwan juma'a? Hukuncin ta shine mutum ya yi asarar lada, amma juma'ansa ta yi. Minti 50 muka yi.
To yanzu ya za mu yi da takardu? Muna da takardu da yawa, in mun ko mu yi iya na bakin kawai mu hakura ne. Kowai nan kun amsa ne ɗaya. Akwai mai tambaya nan wanda bai amsa ba, mun amsa nasa ba? Na'am, wanda ba amsa ba kawai masu. Na'am. Eh. Mm. Eh. Ya cuci wani ne lokacin daɗin bayi da shi, yanzu ya samu yana so ya biya shi bai same shi ba, ya zai yi? Sai ya sadaka. In ka masa sadaka shi kenan, ran da ya bayyana kuma kayi wa kanka sadaka ne sai ka biya shi. Kai ma baka abin nan ba. Bismillah. Wa alaikum salam. Bismillah. Eh. A ban ɗaki mutum bai zai bismillah ba zai wanka jama'a sai dai a zuciyarsa. Kamar yadda niyya zai a zuciyarsa bismillah ma ka gaca wani na. Eh. To ya ce wani an ce wanda ya ci abinci da albasa kar ya shiga masallaci. A'a. Wanda ya ci albasa dai da tafarnuwa bakinsa na wari, ba wai abinci mai albasa ba. Za ka yi ci abinci mai albasa ba abin da bakinka yake yi. In ka ci ta zallanta yadda take wari ka za ka cutar da wani, kar ka zo ka je ka yi sallar ka a gida ko tafarnuwa. Na'am. In yayi brush shi kenan, shi ne sa shi yasa nace yanda ba in bakin ka yana wari za ka iya cin albasa ma bakin ka bai yi warin da zaka zai hana ka zuwa masallaci ba. Na'am. Ya riga me? Wai mai kwaikwayon da ya halatta ya riga shi karisawa, to me kai kenan? Ai dama kwaikwayon sa aka ce kai duk abin da ya sai yayi kafin kai, sai yayi kafin kai, ba za ka riga shi kare ka riga ma da masallaci kenan. Wani wanda bai karanta kowace tambaya, bismillah. Na'am. Shi ma na amsa tambayar sa ina sani. Eh. Ta. O ba nan ba ne? Shi kenan ina sa. Eh. Eh. A wai ya je kawai suna sallan azahar ƙarfe 2, shi halatta ya tasa, to me laifin biyu? Sai ka jira su kai jam'i da su biyu ka ai lokaci bai kure ba ai. To za ka biyu lokacin sallah ne ba sa yi a farkon dai lokaci, to amma da ka yi ta kai kaɗai ba jam'i gara ka jira su yi ta tsakiyar lokacin tare da kai, ai tsakiyar lokacin ta ne. Na'am. Wani ne ya ba shi rubutu ya ce yanka kaza ya dafa da ruwan rubutun ya halatta? Ai daga ji wannan kasan bokanci ne kawai. So wannan bai halatta ba. Me ma
Malam, ni ne na
kai ne kai
yi hatsari ni da kaina.
hatsari?
Na
To Allah ya kiyaye. Na'am.
amma kuma na samu na yi wata 1 month and 1 hour da wani kwanaki.
Mm.
To da tashi rama sallah. To da zuwa ta ɗaya sai na tunanin yanzu zan kara sallar nan rama sallar da na kawo.
Mm. Mm.
Sai na azahar sai in ɗaya in yi azahar na aka sake sai na biyu. Ya halatta haka ɗin ko ba?
Ina fahimce ka, kai ne kai hatsari, kai wajen wata ɗaya da wani baka san inda kake ba.
Sai wata ɗaya da wani.
Bai san ka san inda kake ba, sai ka zo rama sallah. Sai ga kullum in za ka yi ɗaya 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 za ka daɗe baka gama ba, sai kake har haɗawa, ko ba ka ba ne? To ai dama ba a ce dole a yi ɗaya ba. In kana so za ka iya haɗa guda biyar yanzu an jima ka yi biyar can an jima, a haka har ka rama sallah. Amma abin da ake buƙata in kai azahar sai ka yi la'asar, magariba, isha, asuba, sai ka sake zagayowa. Ba za ka zo ka ce tun ana bi na sallan wata ɗaya bari ne azahar 30, la'asar 30, magariba a. Dole ka bi ta a tsarin yadda take a sallah. Ka yi na yini na kwana ɗaya, ka sake ƙara na kwana ɗaya, ka dinga lissafa kwanakin har ka gama haka in za ka iya yi. Na'am. Sai waye? Wancan mai mun amsa tambayan ka? Ta bismillah. Wa alaikum assalam.
Iyayen mu
Mm.
suna taro a baya. Sai an zo ɗaurin aure sai yara suka shiga ƙarƙashin motar wasan. Suna da yaran suna tafiya da su. To ya ce kuma yau ya zo
Mutum ne ya je ɗauka aure, yara suna suka shiga ƙarƙashin motarsa suna wasa, ya zo ya take su bai sani ba. To ya danganta, idan har ya san cewa yaran na wasa kuma bai bincika ba lokacin da zai tafi, kaga akwai ɗan sakacinsa a ciki, ana zai kafara.
Kuma ba a saba wannan ba, bai sani ba, kaga ba za a ce kafara ba. Amma dai a zahiri dai abin da zai fi rinjaya shine kafara ne, don watakila akwai ɗan sakacinsa a ciki. Na'am.
Tambayar ƙarshe a nan ya ce, assalamu alaikum malam. Ina tela ne, ina ɗinki, kuma suna ɗinki da zubi ₦10,000. Wanda ba zubi 8,000 ba, sai wani ya kawo musu ɗinki suka masa, ya ba da 10,000, sai suka masa wanda ba mai zubi ba, sai suka karɓa suka ƙara kai, ya halatta?
A'a, maimaita tambaya.
Suna ɗinki da zubi ₦10,000. Mara zubi kuma Yawa, so sai wanda ya kawo musu ɗinki suka masa mara zubi, sai ba da 10,000 ba tare da ya yi.
8,000. To ya danganta da shiri, mai zubi 10,000, mara zubi 8,000. Wannan da ya zo sai kuka karɓi 10,000 sa kuka masa mara zubi, in dai a matsayin mai zubi za ku masa, ai kun cuce shi, haramun ne 2,000 da kuka ci. In kuma mara zubi ne kuka shirya da shi 10,000, babu matsala ai, don kun sun kara masa 2,000, shi ya yarda da wannan. So ina ganin za ku yi haƙuri masu tambayoyi nan, ko kai ka zama na ƙarshe wancan. Wa alaikum salam. Eh. Eh. Mm. Mm.
Yakan tura wa mahaifiyarsa kuɗi don mahaifin domin ya riƙe gidan.
Mm.
Shi kuma mahaifin ya tura masa kuɗi baya cefane da kuɗi. Sai ya riƙe kuɗin a wuri baya ciyar da abinci.
Mm. Mm. Mm.
To daga baya da aka yi kore yaron sai ya daina ba wa mahaifin, zai iya tura wa matan ana sayan kayan abinci don suna da yara.
Mm.
Daga baya ya daina tura wa baban, sai baban ya ce tun da ya daina tura masa kuɗi, sai masa kamar ya tsorata shi da cewa zai tsine masa.
Mm.
Tunda ya daina tura masa kuɗi.
Mm.
Sai zai riƙa tura wa mata. Shi yana buƙata ya bashi kuɗi.
Mm.
In ya bashi kuma baya yin.
Mutum ne yana da mahaifi ba iya riƙe gidansa, sai yake tura masa kuɗi don ya riƙe gidan shi, ko sai ya riƙe kuɗin baya sayan abinci. To daga baya sai yake tura wa matan suna saya, sai baban kuma ya ce to in dai haka ne zai tsine masa idan bai zai dinga bashi a hannunsa ba. So yanzu ya za a yi? To farko dai mahaifi yana da kuskure tunda bayan abin da ya kamata. Sannan kuma turawa matan kuɗin su su yi da kansu shi ma yana da nasa illan, domin baban ya zama hoto kawai kenan, ba da wani izza a cikin gidansa. Idan za ka yi wa babanka cefe ne, ka dinga bashi da hannunsa yana yi, matan su dinga tambayarsa, nan ne yake da izza, magidanci ne. Amma idan zama matan ne za ka bawa su je su yi, kaga baban kawai ya zama hoto ne, bai da wani izza. Nan abun da zai yi shine tunda baban baya yi, inda mai yi kam sai bashi a hannunsa, tunda baya yi yanzu ya siyo kayan abinci ya ajiye, sai bashi kuɗin cefane. Ko nisan suke, duk nisan duniyar nan bayan da baraka ba sai abinci a can a kai maka ba. A inda ake da harka ba, wuri mai sayan abinci kawai, wuri mai sai da abincin za a je sai a saya, sai a tura. Manya manyan abubuwa ne ke nufi, irin su mai, su shinkafa, su waye, duk abin da ke iya karɓan ajiya sai ka saya. Ƙananan ƙananan abubuwan sai ka bawa baban. In ya ga dama ka dinga wa matan alheri, in baban bai yi ba su za su iya yi, za su ɗan iya yin wani abu, ran da ya kuma shi kenan. Tunda shi ya ce bai yadda da wannan tsarin ba, kuma gaskiya ne tsarin akwai kaskanci a ciki, don dai kawai shi din bai da gaskiya ne baya iya yin tafiye, shi yasa ba za a goyi bayan sa 100% ba. Amma da yana da gaskiya bai kamata ka zo wai babanka maimakon ka bashi kuɗin cefane a hannunsa ka je kana ba wa mata ba, ba wani iza da zai samu a tare da su ko kaɗan. Allah ya samu dace. Tambayoyi na akwai da aka turo yanzu ne? Eh? Amma yanzu? Eh, to da akwai na yanzu sai mu amsa su, mu bar na daɗi. Duk wanda ya turo kaga yana buƙatar amsan sa yanzu ne. Ko ba su da yawa? Eh? Ko ba za a gane su ba? To shikenan, duk wanda ya turo in ya tambaya da baki ma kaga shikenan. Ina gani ƙarfe nawa yanzu? 9 ta yi ne? To ina ganin ku yi haƙuri, za mu tashi haka. Sai duk wanda ba amsa tambayarsa ba rana ta yau insha Allah sai turo. Ubangiji ta za ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. Akwai yar malamin Ustaz Sa'id tana fama da rashin lafiya na ciwon koda.
Muna mata baran addu'a, Ubangiji ta Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya tashi kafaɗanta. Suna Maiduguri, suna jinyanta. Sannan akwai kuma babban Bello mai rikodi na kaset, Allah ya masa rasuwa jiya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sara ma cikin kabarinsa. اللهم إنا نسألك شفاء عاجلا لا آجلا، ونسأل شفاء عاجلا. نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفينا، نسأل الله رب العرش العظيم أن يشفينا، نسأل الله رب العرش أن يشفينا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسلما فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.